Ga labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kaninsu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da manyan 'yan kasuwar ƙasar nan domin kawo ƙarshen hauhawar farashin kayayyakin masarufi. Majalisar Jihar Zamfara ta dakatar da mambobi takwas tare da rusa kwamitocinta. Daga ƙetare, ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta bayyana mamayar da Isra'ila ta yi wa yankunan Falasɗinawa a matsayin cin zarafi. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata, 17 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Fabrairun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da manyan 'yan kasuwar ƙasar nan domin kawo ƙarshen hauhawar farashin kayayyakin masarufi. Shugaban ya kuma ƙaddamar da kwamitin bayar da shawara akan tattalin arziki a ƙasar nan, inda aka zaɓo 'yan kwamitin daga jihohin ƙasar nan. Hakan na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi don ganin ta haɓaka harkokin tattalin arziki a ƙasar nan. Cikin mutanen da shugaban ya gana da su har da Alhaji Aliko Dangote da Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabi'u Buwa da sauran manyan attajirai. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Bilyaminu Moriki ta sanar da dakatar da wasu membobin majalisar guda takwas. In ba a manta ba, a baya-bayan nan 'yan majalisar guda 18 daga cikin 24 a makon da ya gabata sun sanar da tsige kakakin majalisar Hon Bilyaminu Moriki. Sai dai kakakin majalisar ya sake bayyanawa a majalisar a ranar Litinin tare da manyan shugabannin majalisar, ya kuma jagoranci zaman majalisar. A yayin zaman, shugaban masu rinjaye na majalisar Bello Mazawaje ya gabatar da buƙatar dakatar da 'yan majalisar guda takwas, sannan mataimakin kakakin majalisar Hon Adamu Aliyu Gumi ya goyi bayan ƙudirin. A cewar Mazawaje, ana zargin 'yan majalisar takwas da hannu a yunƙurin haifar da rashin fahimta a majalisar, baya ga gudanar da zaman majalisar ba bisa ƙa'ida ba. Daga cikin mambobin majalisar da aka dakatar sun haɗa da Honorable Basiru Aliyu Gummi, Honorable Basiru Bello Sarkin Zango, Bungudu ta Yamma, Honorable Shamsuddin Hassan Basko, Mafara ta Arewa, Honorable Faruku Musa Dorasa, Mafara ta Kudu, Honorable Amiru Ahmad Keta, Tsafe ta Yamma, Honorable Ibrahim Tukur Bakura, Honorable Barista Basiru Abubakar Masama, Kuyum ta Arewa, Honorable Nasiru Abdullahi Maru ta Arewa. Daga nan ne shugaban majalisar ya sanar da rusa dukkanin kwamitocin majalisar. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360, tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu sai ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta bayyana mamayar da Isra'ila ta yi wa yankunan Falasɗinawa a matsayin cin zarafi da kuma karan tsaye ga dokokin duniya, kuma gazawa wajen dakatar da hakan na iya zama kisan ƙare dangi. Wakilin ƙungiyar ƙasashen Larabawa mai mambobi 22, Abdulhakim El Rufa'i, ne ya shaidawa kotun ICC haka a zaman da ta yi a birnin Hague, inda ya ce gazawa da aka yi wajen kawo ƙarshen mamayar ce ta kawo Falasɗinawa halin da suke ciki a yau. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta shiga rana ta ƙarshe a sauraron ba'asi da take yi bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci haka, kuma ƙasashe 52 ne ke ba da shaidu tare da bayyana ra'ayoyinsu akan mamayar yankunan Falasɗinawa da Isra'ila ke yi. Akasarin waɗanda suka gabatar da jawabi a gaban kotu sun buƙaci Isra'ila ta kawo ƙarshen mamayar da ta yi wa Falasɗinawa, mamayar da ta fara tun Bayan yaƙin kwanaki 6 da aka gwabza a shekarar 1967. Duka-duka iyakan labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da manyan 'yan kasuwar ƙasar nan domin kawo ƙarshen hauhawar farashin kayayyakin masarufi. Majalisar Jihar Zamfara ta dakatar da mambobi takwas tare da rusa kwamitocinta. Daga ƙetare kun ji cewa ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta bayyana mamayar da Isra'ila ta yi wa yankunan Falasɗinawa a matsayin cin zarafi. Karin maganar ma yau cewa yake ruwa a randa ko bai kwana ba ya yi sanyi. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.